Yawwa. Ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
Fadila, a gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi bani da ita. Fadila, ya kamata ki dinga tausaya mu. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Bani da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo mana. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau akalla shekaranmu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga goggocewa. Eh?
Na gaya maka cewa in lokaci ya zan faɗa maka, saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun, sai na kammala zan maka magana.
To, kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka man anko ba?
Fadila, biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Wallahi ba ni da kuɗi. Wanda yasa baki da imani ne haka? Eh? Kamar ba dan Allah.
Dakata malam, dakata! Saboda na ce ka sai min kayan anko shine ka tasa ni gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila, yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba, to ka cinka ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau me zati ka ce za ka aura, kana ƙazami da kai baka nike? Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailanga da kare.
Gobarar titi.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓi mai jini. Idan na gama tsotsa da jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin an koma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke, watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah, yau ake darawa ga dare yayi. To kai Alhaji, dama tuntuni baka da masaniya cewa ama Fadila miji? Ni ka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, dan uwanta ma za ta aura. Dan haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mana tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina ta muku hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, kaga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Waje ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tonight. Say we care for the love in the club. I don't wanna say but the ground. And it's not a new friend. You wanna be my baby? Love you, love you crazy. Tell me if you ready. Baby, don't
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu ke jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin yasa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani? Gaya min. Ni aka mishi na rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki, Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku, duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba. Wow, gaskiya wancan gayan ya haɗu.
Ki da wa kuma?
Ni da wancan gayan mana da yanzu yanzu.
Gaskiya ya haɗu kan.
Kin ga, kar ki kalle shi direct. Ki dan kalle shi haka da system kai ya gane cewa shi muke kallo.
Kai lashe mawani. Ko shi ma za a ɗana masa tarkon ne.
Ke dai kwantar da hankalinki. Ai na riga na samu dami a akala.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ya haƙuri fa Hajiya.
Wallahi kuwa, nawa bil ɗin mu?
17,500. Amma wancan gayan ya biya.
Ya biya. Kin ga abin da nake gaya miki? Ina zuwa. Wayyo Allah na, gaskiya ban fito da sa'a ba, Sakina.
Fadila, da ƙasar ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
Ba za ki gane ba ne. Wancan gayan fa mai kuɗi ne ba. Kin ga haɗuwarsa kuwa? Kin ga takalmin da ya saka? Ki dubi agogon da yake hannunsa. Ke ƙare wata ma rigar da ya saka a jikinsa, wallahi irin mawaƙan Amerika suke saka irinsa. Da wuya ki ga ɗan Najeriya yana saka irin wannan rigar tasa. Ga hulansa uban ubansu.
Ni kam na shiga uku.
Sakina, kin gani nan? Wallahi jini na kaman da kuɗi aka yi shi. Duk inda kayan kuɗi yake a duniya na san sa. Don haka wancan gayan za a more shi, mai kuɗi.
Tun da na haɗu da ke nake ganin abin al'ajabi kala-kala. Fadila, ni a tunani na Ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Ni dai fata na kawai abin da zan ce, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Ke, wa ya gaya miki? Namiji? Ha, ai namiji kunama ne. Fadila, kake raga mu kowane namiji. Ɗale ta, ke da ci musu.
Ki Allah ya miki albarka. Ke dai ba ki gajiya da wa'azi. Sai ki je ki ta fama. Ke, ni fa duk namijin da ya sake shigo hannuna yanzu, wallahi Allah sai dai buzunsa.
Ina son haka.
Haka kwanaki fa wani bakanike ya shigo hannuna, ai ko na dinga mishi wuta. Kin ga wutan da na mashi? Ba shiri in gaya miki wai ya taho aure na.
Ce da gudu ya tafi.
Ke ai ba shiri ya ƙara gaban.
Ƙona su gabaki ɗayan su, kar ki raga ma kowa a cikin su.
Wallahi maganar nan Sakina ta faɗa muku.
Kai Allah kai ka sani. Wa ya sa wannan waƙar da nake bala'in su?
Ai kuwa shi ne.
Salamu alaikum. Allah ya sa in ji alkhairi. Alhamdulillah. Kwantena nawa ne suka zo? Guda biyar? Okay, fine, fine. To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. So idan ka canja, idan ko da dala ta faɗi, in ba su kai 20 ɗin ba, sai ka gaya mun, sai in cika maka insha Allah. To amma fa kar ka yi wasa da kayan nan, ka san fa ba wani ƙwari ne da su ba. Okay, to shi kenan. Thank you. To sai ka ji ni.
Gobarar titi, gobarar titi. Rayuwa kenan haka take, gobarar titi.
Amma gaskiya ka bani mamaki.
Kai. Kamar kin san kuwa shi nake nema tuntuni. Saboda wanda nake da shi ya ƙare. Ba ni mamaki na da na baki.
Da gaske fa nake, ba da wasa ba.
To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Da wasa nake cin gasa. Shi yasa ake kira na da gagar gasa.
Wallahi ka ɗaure min kai ranar da ka zo ka biya bil ɗin mu kuma ka juya ka tafi ko kai sa ba ka tsaya min yi ba.
Da kin san ni gaskiya da ba za ki yi mamaki ba. Saboda ni mutum ne mai yawan bayarwa. Ba na gajiya da ba da kyauta.
Ka ce ashe saboda ni kai.
Ya zan yi saboda ke bayan ban san ki ba?
To amma me yasa ka min ni kaɗai? Baka biya wa ƙawata ba.
Eh, abin da na lura shine ita kamar bata karɓi komai ba. To sai ne mata fassara da irin matan nan da ba su da kwaɗayi sosai. Tunda na ga nama kika siya.
Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko?
Ni ba malamin tsibbi ba ne, amma dai ina da malamin duba. Dan ranar ma da muka haɗu da ke, da na je gunsa dama ya ce min zan haɗu da wata yarinya, taurarinta suna da ƙarfi, da zan yi tarayya da ita, to zan yi nasara a rayuwa.
Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibbi ashe.
A'a, to kuma kuke yarda da su ballantana mu? Mu ma muna yarda da su, sai dai muna da ɗan bambanci kaɗan tsakaninmu da ku, saboda mu muna tarawa ne sannan kuma muna ɗebewa.
Gaskiya kana da abin dariya da yawa.
Ina yake?
Me fa?
Abin dariyar nake nufi.
To ai ko yanzu ka ƙara yin abin dariya.
Lokacin tafiya ta yayi, ina ganin sai dai idan mun sake haɗuwa zuwa wani lokaci.
Ya hana mace kyakkyawa irin ki yin aure?
Kawai lokacin auren ne bibi.
Wannan ita ce hujjar kowane mai ruwan ido. Ni ban yarda cewa aure lokaci ba ne, kawai aure niyya ne.
Me yasa tunaninka ya saba da na mutane?
Da gaske?
Da gaske? Komai naka daban yake da na mutane, shi yasa kawai kake burge ni.
Wannan shine karo na farko da aka fara faɗa min haka. Gaskiya na ji daɗi da ya zama na cewa ina burge ki. Ina muka dosa?
Unguwar Dosa.
Unguwar Dosa dai ko?
Duk ɗaya, makaho ya yi dare, amma dai kai baka Kano.
A'a. Eh, ba Kano ba zazzagi ruwa biyu.
Kai, me yasa ka kashe? Da Allah an kana da ita a waya ka turo min dan ina mugun son waƙan nan.
To ai ni na fi ki son waƙar nan. Dan ni aƙalla sai in ji ta aƙalla ya kai sau 10 a rana. Ina matuƙar son wannan Ado Gwanja.
Allah ya.
Buɗe Bluetooth ɗinki sai in tura.
Kai, ni dai wallahi wayan nan tana mugun bani matsala. Ban san me yake damun ta ba wallahi.
Wayar tana da matsala ne?
Wallahi in gaya maka ba wai ke da matsala ba, batir ke da matsala kuma fa yanzu na cire ta daga cikin caji.
To a canja ta mana kawai.
Gobarar titi.
Kin san da tsohuwar mace, da tsohuwar mota, da tsohuwar waya, zama da su sai haƙuri.
Lallai kam.
Ina zuwa. Hello? Sazisu? Ya aka yi ne kwana biyu. Da Allah iPhone 7 ko Samsung latest version nawa ne? Ok, wancan 250, wancan 400. Ok, to kawo iPhone 7 ɗin. Ya ba matsala. Zan ma transfer. Yanzu yanzu kar ka damu. Ok.
Kai, me kake shirin yi haka?
Canza miki waya zan yi mana. Ai ba girman ki ba ne ki zauna da waya tana baki matsala.
Na gode.
Na gaya miki ki daina yi min godiya. In ba haka ba da godiyar ki za ta ƙare.
Umma, kin ganta, ₦400,000 take.
Nawa? ₦400,000 yan nan. Cancaɗi. Ke ma kin shigo yayin zamani. Daga haɗuwa hidima har ta ₦400,000 da wani abu. To wannan dan ma ba a daɗe ba ki ce kenan. Inda an daɗe ai ba mu san irin iyakacin daular da za mu tsinci kanmu a ciki ba.
Umma, kin gan shi kuwa ya haɗu. Ga iya wanka, ga iya sa kaya, ga kuɗi, ga ƙuruciya, ga ilimi. Ke, Umma bari in ya gaya miki yadda ya haɗu ba sai kin gan shi.
Allah.
Wallahi.
To ko da shi za a yi ne?
Kai, ai ina ga alamun da shi za a saboda gaskiya yana da maiƙo sosai. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Dota na dafa ki da alheri. Ki ce ashe lokacin arzikinmu ya zo.
Kai! Shigo, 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 shigo.
Wa alaikum salam.
Zo ki ga abin arziki. Kin ga wayar da ya siya min naira 400,000.
Wai kawo miki?
Wa? Wannan gayan dai da muka haɗu da shi a shagon nan da muka siya kaya.
Kai Fadila, sai da kika lallaɓo shi?
Haba, ni ce fa, ko kin manta ni ne? Ai na gaya miki cewa in dai a garin nan yake duk inda yake sai na nemo shi.
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
La. Umma, kin ga wani take kira da abatuwa.
A'a, ni ba ruwa na cikin harkar. Yawan zan yi je ƙarisa aikin da ke gabana.
Kai, gaskiya wayan nan ta haɗu.
Ai sai ki tsaya ke daga nan, ke ba ga auren ba, ke ba ga samun mai dan mai mai dan ba.
Allah sarki nagari. Ke kam nagari suna zuwa miki kina musu wulakanci, ni kam da ni ne da na aure su. Allah sarki, rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Haka ne?
Ƙarya kike yi, ke ma maimakon kike jira an baka ba ai kina da samari da yawa, ki kira ɗaya daga ciki mana ki ce mishi ya turo ya fito, in dai ba maimakon kike jira ba ke ma.
Ba komai.